Kuna dai jin irin ƙarerayen da ake. Mutum ya zauna gaban almajiransa ya dinga sharara ƙarya, ƙaryar da maƙaryatan farko da na ƙarshe ba su yi ta ba. Haka kawai ba da ilimi ba, ba da wani littafi ba, da tsabar san zuciya da rena wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa suna so su mai da mutane kamar duk 'yan ƙwaya ne, ba san abin da suke ba. Kai ko ɗan ƙwaya wani lokaci in ta sake shi, ya kamata wani abin da an faɗa ce kai ba zai yiwu ba. Na ga kun ga wani kilif na wani da yake ta maganar wai annabi sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce, rana idansa ne, wane ne tar da shi akan maganarsa ta zama gaba take da maganar kowa. Za ka iya haƙuri akan kowane abu, amma ba akan barin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da kullum muna karanta ta, tana fassara mana haƙiƙanin ya ake son manzon Allah. Ba da tarurruka da waƙe-waƙe da zagaye-zagaye ne san manzon Allah ba. Da haka ne to da sai mu ce su sahabbai ba su so manzon Allah ba ke. Sai mu ce ba su so su ba. Dan mawaka a cikin su mutum nawa ne? Ba a ce babu masu waƙe ba, irin su Hassan ibn Sabit suna nan, irin su Abdullahi ibn Rawaha, amma ba waɗannan ne suka yi fice ba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba su riƙi wannan hanyar ba su suka fice, su ne su Abubakar da Umar da Usman da Ali. To yau an wayi gari abinda ake kira soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ake faɗa da ita, soyayya ta gaskiya. Ka bi Allah da manzansa, ka fifita maganarsu, ka yi da'a gare su, ka yi kira zuwa ga sunnarsa, ka yaƙi bid'a, ka so masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ƙi wanda yake ƙin su. Wannan ba shi ake ɗauka san manzon Allah ba. A ƙarirai wani ya zo ta share ƙarirai iri-iri, ƙarshe ma ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha tsawatarwa da sahabbai a kansa. Ce la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kakku kuzuzu ta lamarina kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. To wani yanzu ya mai da san Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ayi ƙarya, a ɗauki sifar Allah a danganta masa. In ka ce wannan shirka ce, a ce baka san manzon Allah. An zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbai ya ce masha Allah wa shi'ta, Annabi ya ɓata rai ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wa ni zaka maida kini ga Allah? Ba haka ya niyya ba, bai yi niyyar ya maida Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ba. Mashi'a ta Allah ya tabbatar masa masha Allah, sannan sai ce wa shi'ta. Wannan wawul aqafi da ya amfani da shi ya gwama mashi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Allah, shi ya bata manzo Allah rai. To yanzu kana ga in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar mu a raye a yau, zai yarda da wannan abubuwan da ake yadawa da sunan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A ce ya shiga Allah, ya fito daga Allah, sun haɗu sun zama ɗaya, sun yi kaza sun yi kaza. Wani ma ya fito yana cewa da umarnin Allah da umarnin manzo Allah Allah yake aiki. Ka fito ka ce wannan abin shirka ne, abin ce ba ka san manzon Allah. A haka ake so san manzon Allah ya koma? Wannan shine hakikanin kin manzon Allah. Wanda duk zai zo ya rushe tauhidi, wanda shine mafi girma da tsadar abin da manzon Allah ya zo saboda shi. Mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. Akan sai duk yayi fafutukar da yayi. Ka zo rana tsaka kana rusa wannan tauhidin da ya kafa, ya assasa al'ummarsa akai, ya shaidar da Allah subhanahu wataala cewa ya isar. Ka zo kai yau kana rusa shi, kuma kana cewa ita ce san manzo Allah, kowa ya dawo kan haka, kuma a sa ma ido.
Ya zama wannan shine zaka fasalta mutane san manzo Allah haka haka a haka, yayin da zaka zo da ƙarerayinka na banza da wofi da sunan san manzon Allah, sai a zira ma ido a ƙyale ka ka bata mutane addini, ba za a yi magana ba. Wani irin ya mai ka ɗauki kanka da zaka ce ba za a yi magana ba? Kuna dai jin irin ƙarerayin da ake. Mutum ya zauna gaban almajiransa ya dinga sharara ƙarya, ƙaryar da maƙaryatan farko da na ƙarshe ba su yi ta ba. Haka kawai ba da ilimi ba, ba da wani littafi ba, da tsabar san zuciya da rena wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa suna so su mai da mutane kamar duk 'yan ƙwaya ne, ba san abin da suke ba. Kai ko ɗan ƙwaya wani lokaci in ta sake shi, ya kamata wani abin da an faɗa ce kai ba zai yiwu ba. Na ga kun ga wani kilif na wani da yake ta maganar wai annabi sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce, rana idansa ne, wane ne hawayensa ne, ruwan sama hawayensa ne, iska, duwatsu ƙasusuwansa ne. Akwai cin mutuncin manzo Allah ne kai wannan? Mu a gurinmu duk waɗannan abubuwa da aka da ya lissafa annabi ya fi su. Ba wai ya dawo su ba, ya fi su. Ƙasan nan Allah ya hore mana ita don mu taka, mu yi tsalle-tsalle a kai, mu yi gine-gine a kai, mu yi haƙa, mu yi rami, mu yi noma, ƙazanta ma mu haƙa mu binne a cikinta. Ka ce ƙafan manzo Allah ce? Ba wani littafin duniya na maƙaryatan duniya da zaka karanto wannan a ciki. Ya zo yana faɗa hankalinsa kwance ana kabarbari. To irin wannan abin shine san manzon Allah. Da haka in ka fito kai ƙarya kai suka, to baka san manzon Allah. Haka ake so a fasalta mana san manzon Allah yanzu? A fito a bi titina maza da mata ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana rawa, a ce san manzon Allah ne? Ka fito ka yi magana a ce baka san manzon Allah. Akwai wata shekara nan wani malami yana cikinsu ya fito ya yi maganar cewa a daina cakuɗuwa, lokacin ma ba a fara wannan zagayen ba. Ya ce a maulidi ku daina haɗa maza da mata ana cakuɗuwa. Nan da nan suka juya suka ce baya san manzon Allah. Ya yi ta kuka. Shi yanzu su dube shi a maulidi ya faɗa a gurin maulidi amma ce bai san manzon Allah. Yanzu haka za mu zauna kawai jahilai ne za su yi framing ɗin abin da ake cewa san manzon Allah, su za su fasalta shi. Saboda haka in kana ciki ka so manzon Allah, saboda haka abin da suke kai duk barnarsa in ka yarda da shi ka so manzon Allah, in ka saba masa ba ka san manzon Allah, kuma in ka soke shi ka soki manzon Allah. Ya za mu yarda rayuwar mu ta tafi haka? Yanzu duk waɗanda suke rigima.